Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotanninmu na Almizan TV, wanda ni Saliha Ibrahim Musa zan gabatar. A ranar Juma'a 9 ga watan Afrilu shekara ta 2021, Harisawa na Imam Zakzaki Sub-Unit na Sokoto sun gabatar da bikin Nisfu Sha'aban a Husainiya Sokoto. Wakilinmu Abubakar Usman na ɗauke da ƙarin bayani daga Sokoto.
Bukin ya samu halartar 'yan uwa musulmi, almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na ciki da wajen garin na Sokoto. Malam Bashiru Bello Runyan Sambuni ya gabatar da jawabin makasudin wannan biki, inda ya bayyana cewa wannan sabbin ne na Harisawa wanda ya haɗa da Harisawan da suka fito daga halkokin Bado, Kasarawa, Kalambaina, Kirafshi, Runjin Sambo da kuma halkar Nufawa. Su ne suka shirya wannan bikin domin girmamawa ga Imam Mahdi alaihi salam da kuma jagoran harkar musulunci a Najeriya, Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. A wurin wannan bikin an gabatar da addu'ar ziyara ta Imam Mahdi alaihi salam, sai kuma aka gabatar da faretin girmamawa ga Imam Mahdi alaihi salam, wanda bayansa ne aka gabatar da ɗan uwa Malam Muktar, wanda ya gabatar da takaitaccen tarihin jagorar harkar musulunci a Najeriya, Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, wanda haihuwarsa ta dace da 15 ga watan Sha'aban. Babban bako mai jawabi a wurin wannan bikin kuwa shine wakilin uwa musulmi na garin Sokoto, Sheikh Sidi Munir Mai Nasara Sokoto. A cikin jawabinsa, Sheikh Sidi Munir ya bayyana tarihin muhimmancin ita wannan rana ta 15 ga watan Sha'aban, wanda bayansa ne kuma ya ba da kisoshi akan limamin ƙarshen zamani, wato shine Imam Mahdi alaihi salam. Haka ma Sheikh Sidi Munir ya ambato tarihin rayuwar Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, wanda shi ma ranar haihuwarsa ta dace da 15 ga watan Sha'aban. Da ƙarshe an yanka kek domin girmamawa ga Imam Mahdi alaihi salam da kuma Sheikh Zakzaki, duk domin ƙawata bukin ita wannan rana. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman daga Sokoto, arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
A ranar Lahadin nan da ta gabata, 11 ga watan Afrilu shekara ta 2021, ɗaliban makarantar Fudiyya Islamiyya Sokoto suka gabatar da bikin Nisfu Sha'aban a Husainiya Imam Mahdi alaihi salam da ke unguwar Mabera, Sokoto. Wakilinmu Abubakar Usman ya sake dawowa da wannan rahoton.
Bikin ya samu halartar 'yan uwa musulmi, almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na ciki da wajen garin na Sokoto, musamman iyayen yara. A wurin bikin, ɗalibai sun gabatar da karatun Alkur'ani, hadisi, fiƙihu, huɗuba da sauran karance-karance. Wani abin da ya fi burge mahalarta taron shine yadda ɗaliban suka gudanar da bikin cikin harshen Larabci, ciki kuwa har da wata ƙayatacciyar tamsiliya, wato drama, da suka gabatar a cikin harshen Larabci. A jawabinsa a wurin wannan taron, babban bako mai jawabi, wakilin wa musulmi, almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na garin Sokoto, wato Sheikh Sidi Manir Mai Nasara, ya yaba da irin ƙoƙari da ƙwazo da ɗaliban suka nuna a fannonin ilimi daban-daban da suka baje a wurin wannan bikin. Haka ya yi jinjina ga malaman Fudiya Islamiyya akan dagewarsu wurin ba da ilimi da tarbiyya duk da matsalolin albashi da suke fama da shi da kuma matsalolin yau da kullum waɗanda makaranta take fuskanta. Haka ma ya ƙara da yin kira ga uwayen yara da masu hannu da shuni da su tallafa ma wannan makaranta domin ɗorewar karatu da tarbiyyar yaran. Tun da farko dai sai da shugaban wannan sashe na makarantar Fudiya Islamiyya, wato Malam Malami, ya yi jawabin maraba da baƙi da kuma zayyano wasu daga cikin ci gaba da kuma ƙalubalen da makaranta take fuskanta ta fuskacin ƙaramcin malamai, kayan aiki, ƙaramcin albashi ga malamai da dai sauransu. Ya ƙara da cewa suna da ɗalibai sama da 100, amma kuma duka malamansu ba su wuce mutum biyar ba. Bayan kammala taron, uwayen yara da sauran mahalarta wannan taron sun yaba ainun da irin abin da suka gani ga yaran da kuma jinjina ga malamansu. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman daga Sokoto, arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Lahadin nan ne ɗalibai 'yan makarantar Fudiyya ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky da ke garin Kontagora ta jihar Niger suka gudanar da gagarumin bikin Nisfu Sha'aban domin murna da haihuwar Imam Mahdi alaihi salam da Sayyid Zakzaki hafizahullah. Wakilinmu na Kontagora, Awwal M Tukur, na ɗauke da ƙarin bayani.
Ya fara ne da haihuwar Sayyid Da rayuwarsa, irin matsayin da Allah Subhanahu wata'ala ya basa da aiki na jaddada addini, da irin gwagwarmayarsa har zuwa irin zaluncin da mahukuntan ƙasar nan suka yi wa Sayyid Zakzaki Hafizahullah kuma suke kan yi har yanzu. Malam Ibrahim ya ci gaba da jaddada cewa lallai dole gwamnatin Najeriya ta saki Sayyid Zakzaki. Ci gaba da tsare shi a gidan kurkuku zalunci ne, shiru akan hakan shi ma zalunci ne, inda malam ya dawo akan 'yan uwa yake cewa ya kai ɗan uwa, ya ke 'yar uwa, kar ka ji kar ki ji cewa za mu ci gaba da rayuwa matuƙar jagora na hannun azzalumai a tsare. Malam ya ce me kake shakka da mutuwa yanzu tunda mutuwa ta zama ruwan dare? Kana cikin gidanka an zo a kashe ka, ka fita kasuwa a kashe ka, kana kan hanyar ka ta tafiya shi ma a kashe ka. To me muke jira akan rayuwar Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah? Malam Imam ya ce to mu fito akan jagoranmu duk a kashe mu mana, me amfanin rayuwarmu Sayyid Zakzaki Hafizahullah na hannun azzalumai tare da raunuka a jikinsa, inda malam ya ce an halbi Sayyid Zakzaki da bindigar da ko jirgin sama aka saita da ita aka harbe shi sai ya tarwatse, amma haka aka cimma Sayyid Hafizahullah har gidansa aka harbe shi da matarsa, aka kashe masa 'ya'ya. Da ƙarshe dai kenan, Allah ya sa al'umma su fahimci abin da Malam Hafizahullah ke nuna musu. Wannan shine takaitaccen bayanin da sai Malam Ibrahim Imam wakilin 'yan uwa ya gabatar a gurin, inda daga bisani bayan malam ya kammala jawabinsa aka mayar da abin magana zuwa ga mai jawabin godiya. Daga baya aka yanka alkaki, aka yi addu'a, aka sallama kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Awal Imtukur, Kwantagora, Nigeria.
A ranar Lahadin nan da ta gabata ne 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky Hafizahullah na garin Gwoza suka gabatar da gagarumin maulidin Imam Mahdi alaihi salam da Malam Zakzaki Hafizahullah. Wakiliyarmu ta Gwoza, Maimuna Malam Ayuba, na ɗauke da ƙarin bayani daga can.
Ranar Lahadin da ta gabata ne 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah na garin Gwoza suka gabatar da gagarumin maulidin Imam Mahdi da Malam Zakzaki, amincin Allah ya tabbata a gare su. Taron ya gudana ne a cikin makarantar Fudiyyan garin Gwoza da ke unguwar RIB bayan banki. Taron ya samu halartar al'umma maza da mata. An fara gabatarwa da misalin ƙarfe 2 rana, inda aka saurari waƙe daga mawaƙan harka Islamiyya. Sannan aka saurari wasan kwaikwayo daga wurin ɗaliban Fudiyya. Sannan an saurari begen Imam Mahdi da Malam Zakzaki daga harshen Hausa a bakin ɗaliban. Bayan nan an saurari jawabi na farko daga bakin wakilin 'yan uwa na garin, Malam Buba, inda ya yi jawabi akan tarihin Imam Mahdi. Ya taɓo ɓangarori da yawa na tarihin Imam Mahdi. Bayan kammala jawabinsa ne aka saurari tarihin Malam Zakzaki daga bakin Malam Umar. Shi ma ya taɓo tarihin Malam Zakzaki sosai, sannan a ƙarshe ya ja kunnen 'yan uwa akan su kula da haƙƙin jagora da yake kansu. Kuma ya ƙarƙare maganarsa ne da cewa Malam Zakzaki shine mafitan wannan al'umma, kuma ya yi addu'a da fatan Allah ya fitar mana da Malam Zakzaki da gaggawa. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Malam Ayuba, Almizan TV, daga Gwoza, jihar Borno.
Da wannan rahoton shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, ni Saliha Ibrahim Musa da na gabatar nake cewa mu haɗu a wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Salam.